Duk wanda ya tsinci kanshi cikin wani rashin lafiya matsananciya, kuma an nemi magani, an yi magani, an yi magani, abin ya gagara, ko kuma mutum ne yake so Allah ya kare shi daga sharrin makiya, yana neman dafa'i a wajen Allah kan sharrin makiya, makiya sun mai yawa, ko kuma kunci ya ma mutum yawa, ko kuma talauci ya ma mutum yawa, yana so Allah ya yaye mai, to insha Allah in ka biya wannan aya kafa 730, Allah zai warkar da duk wani cutan da aka rasa maganinta. Sannan zai kare ka daga sharrin duk makiya, duk wani irin sharrin su sai dai su yi su bari. Sannan zai fitar da kai daga talauci zuwa wadata bi iznillah, da albarkacin wannan aya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustasqal gamamu bi wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adri kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan da wannan lokaci. Idan yau shine farkon haɗuwar mu da kai a wannan channel namu na Ajaibul Asrar, to kar ka manta kai subscribe, sannan kai liking bidiyon nan in ka gan shi wannan content ne mai alkhairi a gare mu gaba ɗaya. Kar a manta da yin subscribe da like. A yau darasin a yau, fa'idan da muka kawo a yau, fa'ida ne na aya guda ɗaya, wanda insha Allah duk wanda ya riƙe wannan aya yana neman Allah ya bashi sauƙi na wata cuta da ta same shi, wanda an yi magani, an yi magani, an rasa yadda za a yi, ko kuma a'a mutum ne makiya sun mai yawa yake neman mafita Allah ya fitar da shi daga sharrin su, ko kuma kunci ne ya ma yawa, ko talauci ne ya riƙe ka kake so Allah ya fitar da kai daga talauci zuwa wadata, to insha Allahu ka ɗau wannan sirri na aya wanda ake ce mata Yunisiya, wanda insha Allahu in kai wannan sirri, sirri ne mujarrabun, wanda duk wani damuwa da ta damu mutum in har da ya daure riƙe wannan fa'ida ne wanda ake ce mata ta yi kusa da Ismullahi al'azam, wanda har wasu malaman suke cewa kusancinta shine kaman kusancin ƙwayan ido, farin ƙwayan ido da wannan bakin, shine kusancin wannan sirri da sirrin Ismullahi al'azam wajen saurin biyan buƙata da fitar da mutum daga duk wani kunci da yake ciki, da wani fargaba da bakin ciki da hammi da gammi da wani zulumi da ya dame shi. Wannan ba wata aya bace, ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wanda ita ce ake cewa ta fitar da Annabi Yunus daga duhu guda uku, duhun kogi da duhun cikin kifi ga duhun dare. Da ya kira Allah, da ya kusanci Allah da wannan aya, Allah ya fitar da shi daga duk duhun da ya tsinci kanshi a ciki. Wannan sirri yan uwa a ɗauke shi da mahimmanci, sirri ne mujarrabi mai kuma abin ban mamaki, wanda insha Allahu duk wanda wani damuwa ya dame shi ya daure ya riƙe wannan sirri zai gode ma Allah kuma zai mana addu'a na alkhairi alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri shine kamar haka: rashin lafiya ne ya dame ka, bakin ciki ne na makiya, wani damuwa ne ya dame ka, da duk dai abin da yake damun mutum zahiri da baɗini, duk wanda ya riƙe wannan insha Allah zai gode ma Allah, zai farin ciki cikin lokaci lokaci kalilan. Wanda fa'idan shine kamar haka: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ake wuridinta kafa 730, 730, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 730 mutum zai riƙe insha Allah cikin lokaci kaɗan zai sha mamaki. Sirri ne mujarrabi, an gwada, an gwada, duk kunci tana ana Allah na yaye ta, da duk wani tsoro da firgici da mutum yake ciki insha Allah zai samu mafita. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.